Domin ganin ƙayatattun shirye-shiryen fina-finan Hausa tare da series ingantattu, ka yi subscribing a YouTube tare da Bifa Studios.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure.
Kawu da ije ya gama iya bincikensa, inna sun ce wannan yarinyar 'yar mace ce. Bayan haka a unguwa ana ƙorafin ma ba su fiye son su yaran ba, suna fiye zance a waje haka. Ba dai a ce suna da wani mugun abu ba, amma an ce ba su da mafaɗi. Duk lokacin da suka ga dama za su yi zance a ƙofar gida, har 'yan maƙota ma dai suna ɗan yi musu faɗa. To shi yasa na ce to gwara in sanar da ke ki san wannan matsalar.
To an ji 'yar mace ce, kai kuma ɗan waye? Ina tambayar ka ɗan waye kai? Ita shekarar ubanta 8 da rasuwa, kai naka uban shekarar sa nawa da rasuwa? Shekarar ka nawa har cin ka shan ka har Allah Ubangiji ya kawo lokacin da zai ce kai ita 'yar mace ce, kai ɗan waye? Kai ba ɗan mace ba ne? Eh?
Kuma ka riga da ka nuna inna kana ƙauna na, kana so na. Idan har ka ƙi yin auren nan, kaga inna za ta zo ta sa ka sake ni, ita wancan bata shigo ba, ni kuma ban zauna ba, ka yi ɓakan ɓakatantan an ce wai ba ka ga tsuntsu ba ka ga tarko. To ni na amince ka yi auren ka, ba ruwa na yanzu, ni na amince da maganar da inna ta yi. Allah ba mu zaman lafiya da ita. Yanzu yana nan yana zaune, na bar shi na shiga kicin ko ya shiga.
Ya kuma san zan zo ko bai gaya miki ba ne ke?
Bai gaya min komai ba.
Bai gaya miki cewa zai aure ba? Ko bai gaya miki wata za ta shigo ba gidan?
Allah sarki inna. Ashe ma abin alheri ne ya faru. Allah ya sanya alkhairi, bai gaya min ba wallahi.
To wannan zuwan da kika ga na yi kan magana shirye-shiryen bikinsa ne. Eh, na zo a yi sayayyan kayan biki.
Ashe ma abin alheri ne ya faru. Allah ya sanya alkhairi, bai gaya min ba wallahi.
Ko ki taya shi murna, ko kar ki taya shi murna, ko ki ji daɗi, ko kar ki ji daɗi, ko wani sabon makirci ke fitowa da shi, ba fasa za a yi ba.
Kuma ke kin san ruwan gidanki da abincin gidanki ka girka ba na ci, ba zan sha ba.
Kada ya zama wani abu shine kawu labaran ke cewa inda zai yi ma me zai hana a ɗan samu a cikin 'yan uwa, in dai har ana kina son lalle sai na yi auren a zaɓa mu. Bi akasarin lokuta na sha nuna miki wannan kuskure da kike akwai lokacin da ba zai gyara ba. Har aka zo wannan stage ɗin da kike gani inna ta dage dole dole ya zama wajibi sai na ƙara aure.
Aure kuma kamar an yi shi an gama, ta shigo nan gidan. Bashi Allah bashi idan an ɗaura auren ta shigo gidan, Sule ka kashe ta ko ka kora ta. Kana kora ta, Saratu za ta yi waje. Daman saki, okay, saki an yi saki ɗaya, saura saki biyu. To saki biyun a take za a yi zama uku. Tana fita za su fita tare, dan ba zan taɓa yarda da wannan iskancin ba.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Saratu! Saratu! Sara! Ha, ta zauna ne.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Saboda Allah inna, mene wa Saratu? Duk irin wani abin kyautatawa da ya cancanta a ce miji ya yi wa matarsa, babu abin da bai na yi wa Saratu. Duk wani abu, in fact wannan bikin ma sai da na bata zaɓin me take so in mata, kuma muka zauna muka fahimci juna, muka na fahimtar da ita abin da yake faruwa, ta nuna min ta gamsu. Amma yau tsawon kwana 4 zuwa 5 kenan Saratu ta bar gidan nan, sai ɗan banzan wasiƙa da ta ban ba adireshi ta rubuta a jiki ba, kawai ta faɗa min iya complaint ɗin da za ta yi, ta kama gabanta ta tafi, babu inda ban je duba ta ba. Ƙawayenta duk wadda na sani sun fi guda 15, babu wacce ban je gidansu na tambaye ta ko ta san inda Saratu ta je ba, babu. Laifin me aka yi mata? In akan maganan auren nan ne, ina mun zauna da yarinyar nan mun tattauna mun kuma samu fahimta ni da ita, ta nuna mun babu komai. Inda babu ai sai ta fito ta faɗa min menene matsalarta. In akwai wani abin da take da buƙata sai ta sanar da ni. Amma ta zo ta fita ba da sani na ba. Na je wajen babanta jiya, ya ma ce shi kar in ƙarasa shi a maganarta, in ta ga dama daga inda take ta tafi lahira ma babu ruwansa. Shi ba abin da ya dame shi da ita, in ɗauki duk wani hukunci da na ga dama a kanta, shi yanzu babu ruwansa. In saboda Allah mai amfanin wannan.
Kai kuma shi kenan ka sa kanka a damuwa, ka kasa natsuwa, baka cikin hayyacinka, ka fita hayyacinka saboda wannan Saratun bata nan. Haba Sule, ai ka ta gaida na gaba na ba su samu lafiya, me dame ka? Ai ba yarinya bace kankanuwa, ai ta san fari ta san baki. Eh? Kuma duk sai ka damu kanka tana can gurin ina za ta je, tana nan a inda take, tana gurin 'yan iskan ƙawayenta. Can suna can suna shegantakarsu. Kai kuma nan ga ka damu kanka, ka kasa natsuwa. Wallahi Sule kai hankali, kana yaro kankani ka sa kanka hawan jini. Ka kiyaye kanka. Haka kawai mace ta yi kankanuwa yarinya ta zauna ta saka a gaba baka ka kasa sukuni saboda asirinta ne maka aiki a jiki. In ba haka ba wannan wani irin bala'i ne. Wannan wani irin masifa ne.
In Saratu ta tafi sai me? Ba shi sa yanzu daɗin mace biyu ba, ba shi sa nake ta Allah Allah ai wannan auren ba.
Na rashin daɗinsa shine duk abin da aka ce in aka ɗauki yarinya aka baka amana aka baka.
Eh?
Yarinyar nan ina ƙoƙari na riƙe amanan nan yadda mahaifinta ya ɗauki.
To yanzu kai ka ci amanata? Da sanin ka ta tafi? Ko ka sa ta ta tafi? Ko kai ka kora ta? Ai ba amanar ta kaci ba, ita ta ci amanar kanta da kanta. Saboda haka Sule, ni ban ga wani abin damuwa ba. Ka saki ranka, ai wannan magana aure ai biki lafiya a gama lafiya. Kuma da bata nan ma ni na ji daɗi. Hankali na kwance za a sha shagalin biki. Ƙwarai kuwa. Yanzu ni ba wannan ba, abin da ya kani daban ne, ka saki ranka nake so. Mai magana.
To,
Dan ba za mu magana kana wani kuncin rai ba saboda ita.
shikenan.
Abin da ya kawo ni ƙarashin sayayyar da za mu yi. An gama komai sai ɗan abin da ba a rasa ba shine na zo ka bani kuɗin je ya ƙarasa. Ni shi ya fi mu.
Dama tun shekaran jiya da na muka yi waya da ke kika ce za ki zo, sai na yi ƙoƙari na je na ciro kuɗaɗen na ajiye su a ɗaki.
Yawwa.
Sabida kan ma ki zo a ce sai an tafi ATM card ko an bi layin banki an ɓata lokaci. Dan na san ba mamaki ki ce yau za ki koma.
A'a, ƙwarai kuwa.
To shine.
To, amma dan magana Saratu ai Umma ta gaida Aisha. Sai me? Za ka damu kanka.
Action!
A ba. Mun gama abubuwan mu lafiya ƙalau. A'a. To.
Ina wuni inna?
To.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya. Ina wuni ya?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Lafiya.
Shamsiya, lafiya lau kika to? Abu ana shirye-shiryen aure kwana nawa ya rage, yanzu ma magana muke kuma sai ki kama hanya ki to tun daga Zaria. Eh? Shamsiya, me ya faru?
Wallahi na je gida ne aka ce mun ba kya nan kin zo nan, sai na ce bari in biyo ki nan da.
Wani abin ne ya faru lafiya? Menene?
Wallahi inna, a zahirin gaskiya ni akwai wanda zan aura. Kuma mun yi alƙawarin aure da shi, to baya nan yayi tafiya, amma yanzu ya dawo. To kuma kin ga ya Suleiman gaskiya ni ba so na yake ba, kamar dole aka mishi. Shi ne kawai na ce zan zo in same ki ni maganar auren nan a janye shi.
Kin san ko me ke faɗa Shamsiya, kanki ƙalau? Waye baki wannan shawarar? Kin ga wa iyayenki wannan magana kafin ki zo ki gaya mu?
Eh, na faɗa wa ummata.
Ta ce miki me?
Amma ta ce ita ba ta iya samun ki ta faɗa miki ba, sai dai in ni zan faɗa miki.
Sai ku da yake yaran zamani idon ku a tsigale yake. Har kika iya tasowa ki zo ki dube ni ki gaya wannan magana. Me akan ki Shamsiya? Me ya dame ki? Eh? Waye ce miki shi Sulan baya son ki? Kawai ki yanke wa kanki hukunci? Eh? Ai ko ban ji daɗin wannan magana ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhanallahi. Wannan wani irin abu ne? Wannan menene haka? Haba Shamsiya. Ko tsorata ki aka ko matar Sule ce ta tsorata ki? Ha, to Sule ko kai ka ba ta kuɗi dan ka saba ba ƴan mata kuɗi in za a yi magana aure ka je ka ce su fasa, ko shi kai mata?
A'a wallahi gata inna, tun ranar da kuka zo na ƙarshe kuka tafi ban ƙara sa ta a idona ba. Ina jin sau biyu ko sau uku muka yi waya da ita, bayan nan babu wani abu da ya shiga tsakanina da ita. Gata inda wani abu ai ta sani, amma babu abin da ya shiga tsakanina da ita.
Ko shaɗaniyar matarsa ce ta miki barazana? Eh? Ki gaya min ita ce.
A'a.
Haka kawai. Eh? Ko matar Sule ce ta firgita ki? Ta tsorata ki ne? To Sule mata kan gaya maka ta riga ta yi kullun ɓoye. In ba haka ban ba asiri ba dai ta ya za a yi an ɗauko magana aure a ce an fasa?
Inna, ni shawarar da nake so ki haƙuri, tunda magana take a kaina ba na son ta ko wani abu haka.
Ina
Ki haƙuri ki ɗan ba mu ɗan dama mu zauna mu zanta da ita in ji a ina matsalar yake. In ga ya za in shawo kan matsalar.
Ta Dija. Lalle wannan yarinya kin bani mamaki wallahi tallahi akwai magana. To. Subhanallahi.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Shamsiya, mafi akasarin lokuta idan kika yi irin waɗannan abubuwan hankalina na tashi.
Na'am.
Sai in rasa gane me isa kike aikata irin waɗannan abubuwan. Sai in rasa gane shin ina kika bar tarbiyyarki na gidanku da na sani da irin aƙidu masu kyau na mutanen gidanku, ina kika bar suke son ki ƙirƙiri waɗannan abubuwan.
Shin har yanzu wasan ne baki gama ba da ni da mahaifiyata da kika sa kike ta buga wasan ƙwallo da mu, har yanzu baki gama wasan ba ne ko kuma ke nufi? Wai ni me yake faruwa ne? Shin menene kike so da mu? Abu na farko, zuwanki na fara ga yadda kika zo mana. Inna ta dage saboda ƙaunar da take miki da maƙotaka, ta dage ta sa sai da na yafe miki duk kurakuran da kika yi min a baya. Bayan kin san a wannan lokacin baki min daidai ba. Aka zo aka daidaita. Wannan magana ya wuce har inna ta tilasta min da dole yanzu sai na yi maganan sai na aure ki. An zo yanzu ana sati 2 saura bikinmu, sai ki zo da kuma wani magana daban wadda ba ma wadda ya taɓa tunanin za ki zo da shi a wannan lokacin. Wai wa ya sa kike min wannan abin?
Kawai dai ni ba zan iya auren wanda baya so na ba ni nake son shi.
To amma wa ya ce miki ni yanzu ba na son ki? Shin adalci ne ki yanke irin wannan hukuncin haka kurum ba tare da kin yi bincike ko kin tabbatar da hakan ba? Ko ku kin manta ƙaddarar da ta fara haɗa ni da ke muka haɗa a rayuwa mummunan ƙaddara ce? Ke kanki kin san a yadda na san ki ba a halin da ya kamata in san ki ba ne hali na nagarta. Amma duk da haka na samu na jure, in na ta tilasta min na haƙura, gashi har Allah yanzu ya sa na ma ina son ki bayan irin abubuwan da kika aikata min. Ki sani fa Shamsiya, ƙiyayya da ne miki a farko ba laifi na ba ne, babu wanda zaki aikata wa haka bai miki nuna miki irin wannan ƙiyayyar da na nuna miki ba, sai ma wanda zai fanawa. Amma na jure saboda a samu a zauna lafiya. Aka zo ana maganan auren nan, komai an ɗauka ya wuce. Me yasa kike son ki zubar da nagarta da na sani gidanku ke da shi? Me yasa kike son ki watsi da irin tarbiyya da ake magana da gidanku ke da shi da wasu irin halayya nagari da ake magana akan gidanku? Me yasa kike son ki watsar da shi? Saboda son zuciya kawai. Idan akwai wadda take baki tsoro ko wasu ne suka zo suka buɗe miki ido suka nuna miki idan an yi abin nan za su iya miki hukunci, ki sanar da ni zan iya ɗaukar hukunci a kansu.
Kawai dai idan lokaci yayi za ka san kuma me yi. Amma kawai ina ganin ka yi haƙuri mu haƙura da juna shi zai fi.
A wannan lokacin? Bayan duk irin abubuwan da aka zo aka daidaita, an maganan aure 27 ga wata, yau ana maganan saura sati 2 ko sati 2 da wasu 'yan kwanaki tukun zaki zo mun da wannan magana? Haba Shamsiya, dan Allah idan akwai abin da wani na taɓa yi wa gidanku ne ko wani ɗan uwana yi wadda kuka gaza yafewa yanzu kika sa ɗan ban sai kin zo kin rama, ki sanar da ni mana, in haƙuri ne sai in baki. Amma wannan wani irin hukunci zaki yi mun a irin wannan lokacin, me kuke son in zama ne? Shin mene miki ba daidai ba? Shin yanzu ba na nuna miki soyayya da in ma na nuna miki ƙiyayyan yanzu ba zai kamata a ce ya gushe ba wancan?
Kawai mu haƙura da juna, Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Kin ga Shamsiya, kina ji na, ni zan baki dama. Yau saura sati 2 da wasu 'yan kwanaki. Kina da daman da za ki je ki yi nazari ki yi tunani akan wannan hukuncin da kike son ki ɗauka. Ki zauna ki tunani, kada abin nan sai an zo sanda ba zai gyaru ba. Ki zo kuma lokacin kike son ki nadama. Ku mata kuna da wannan. Ya kamata ki nazari akan hukunci da kike son ki yi ko akan abin da kike son ki ɗora wannan zamantakewa maganar auren namu akai. Ni ba tilasta miki nake so in yi ba. Kuma wannan maganar aure ba tilasta miki aka yi ba. Kuma bayan ma an tilasta min ni ɗin da farko, daga baya na zo na fahimci kina da gidanku na da nagartar da zan iya aure ki mu zauna da ke. Kuma Allah ya sani yanzu Allah ya cusa min sanki. Shikenan yanzu sai ki mun hukunci bayan yanzu kuma na fara sanki. Shin daidai ne wannan? Daidai ne Shamsiya? Dan Allah dan Annabi Shamsiya, ki zauna ki nazari. Idan na yi miki wani abu ki haƙuri. Amma kada ki jefa mahaifiyata cikin wani hali. Ta ɗebi yaddarta da komai ta ɗaura a kanki. Ta ɗauki duk wani aminta da komai ta ɗaura a kanki. Yanzu ki zo ki watsa mata ƙasa a ido idan kika sa hawan jinin ta ya tashi. Duk ba za ki yi amfani da wannan ba, sai ki hukunci kawai lokaci guda. Ki haƙuri, zan baki lokaci. Har yanzu da sauran lokaci, sati 2 ne a gabanmu. Ki je ki yi nazari. Kar ki bari ziga ko hukuncin wasu yanzu ya zo ya yi tasiri akan abin da mun riga muka shirya.
Ki zauna ki nazari ki tunani, kada ki bari jita-jita ko wasu magulmata ko wasu munafukai su saki a gaba. Idan kuma wasu ne suka je suka ja miki kunne ko suka tsorata ki akan auren nan, ki faɗa min, ni na san yadda za a yi na magance kowane irin matsala da yake damun ki. Amma kada ki bari hakan ya ɓata dangantakan da muka fara ginawa tsakanin gidanmu da ku da kuma tsakanina da ke.
Na ji, amma mu haƙura da juna, Allah ya haɗa kowa da rabon shi.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Sule, so nake in bi yarinyar nan, ka ga mu tafi tare.
Na.
Saboda mun yi magana da ita amma ni bai gamshe ni ba. Ta zo mana da wani beban zance a baibai. Tunda ni ita wannan yarinya ba da ita muka yi magana ba, da iyayenta muka yi magana, komai ya daidaita, an gama magana, an gama tsara komai. Ana ma kan harkar biki za a yi. Na fa zo ne akan ka bani kuɗi in ƙarasa wannan abu sayayyan nan. Sai ga yarinya ta zo min da zance mara daɗi. Kaga ko ba ni za a yi hankali na ya ɗauka. Dan ba zan yarda da wannan zancen nata ba. Sai na je na haɗu da iyayenta mun yi magana. Ta yi ƙanƙanta da ta zo min da zance bara da kawai in yarda da shi. A matsayina na babba. To shine zan je in haɗu da iyayenta mu ji yaya magana take, in ji gaskiyar magana. To idan na ji yadda magana take, idan ta kama ka zo, ka zo, in kuma ta kama ni ne zan zo, to za dai mu yi waya. Ka ji duk abin da ake ciki, ko ba gaskiya ba.
Gaskiya ne, ina hakan yayi. Ni ma na zauna da ita bayan kin tashi kin ban mu duk irin tambayoyi da ya kamata in mata na yi mata. Duk wasu jawabai da na so ta yi min ta gaza yi min. Kuma abin da yarinyar nan take nunawa kamar wai ita ce ta fi damuwa da maganan auren, ni kamar da takura ma ake. Nace ba haka ba ne. Ko sanda inna ta kawo ki ko abin da ya haɗa mu shi ya jawo ne miki wannan kiyayya. Amma daga baya da na ga inna na ƙaunar ki, Allah ya sani ni ma na dawo ina son ki. To amma nai da ita ta faɗa min in ma wasu ne suke buɗe mata ido ko suke ƙoƙarin su bata tsoro akan maganar auren, ta sanar da mu, ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Idan kuma a'a wasu ne suka zo suka ziga ta, to ya kamata ta zauna ta yi shawara, kada ta yi abin da daga baya za ta zo ta yi nadama. Duk da wa'annan maganganun da iyayenta kuka yi, shi yasa na bari na nace bari in kuka je duk abin da kuka tsaya matsaya ɗaya da iyayenta da kuma duk irin bayanin da kuka yi, ni zan gamsu da shi. Idan wannan abin barinsa shine mafi alkhairi, to zan bar shi ya zama mafi alkhairi. Idan a'a tsoro aka bata ko wasu abubuwa, to sai mu ɗauki tsatsauran mataki ganin ba a cutar da ita ba, ganin kuma mun kawo ƙarshen, mun yi wa tufkar hanci, mun rufe abin yadda ba za a ƙara tashi ba bare a je a tsorata ta. Wannan shine maganar gaskiya.
Idan wasu ne suka ziga ta, ko kuma wani ne ya yi mata barazana, ko kuma shirinta ne wani abu ta hango, Allahu alam, Allah shine masani. Zan daidai in ji gaskiyar magana, ko ba gaskiya ba. Yawwa, to shine za mu je sai ka saurare ni ka ji me ake ciki, ko ba haka ba.
Ba wanda ya fi ƙarfin hukuma.
Babu.
In muka je muka faɗar kuma za a yi hukunci.
In Allah ya yarda.
Ba wanda zai bata tsoro kuma ta ji tsoro akan abin alkhairi da take so ta yi.
Sosai ma.
To amma tun da yarinya ce ba damuwa inna.
Amma haka kawai lokaci guda?
Ku je din mu ji ya kuka kare da iyayen nata. In ya so daga baya a san yadda za a yi.
To shi
Bari in je in ɗauko mukullin mota sai in zo in kai ku tasha.
To shikenan Sule.
Insha Allah.
Haka kawai. Ana zaune ƙalau ki zo ki tayar min da hankali wannan yarinya. Na gama shirya komai, na gama haɗa komai. Kawai sai tsada ki zo ki tayar min da hankali. Haba, ai kin tayar min da hankali. An gama magana rimi-rimi saura 'yan kwanaki kaɗan ai biki. Abin da fa ya kawo ni kan maganar sayayya ƙarshen kaya ne. Eh, kawai sai ki zo min da zance ki ce kin fasa. Dan kin zo kin ce kina son Sule wani abu ne, shi yasa fa na ƙara son ki, na ɗauke ki kamar ƴata. Bi ki ga ƙaunar da nake miki ba. Kuma kawai sai ki canja, ko wasu ne suka zuga ki, ko ra'ayinki ne ya canza, ko me ya faru ni ban sani ba. Menene haka? Kin bala'in tayar min da hankali, ban ji daɗin wannan lamari ba wallahi tallahi. Baki kyauta min ba. Wallahi kin bala'in ɓata min rai. Wannan ba daidai ba ne. Ai zan je gidan naku, zan ji inda zancen ya kwana. Haka ake yi? Kawai an ɗauko abu rimi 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 gwanin sha'awa. In ma su ne suka miki barazana, ai kya iya zuwa ki same ni. Na zama uwarki, sai ki gaya min. Ko ba haka ba ne? Kuma gashi kin kum kin ƙi magana. Saboda kin san me kika taka.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Yallaɓai, ai ni ina ganin kawai ka bar su su kashe ta. Billahi lazi in kun ganta ku harbe ta.
Man Bala, da Allah fita ka tafi.
Murya ya fita. Ok, ba ka buƙatar mu fuskanci abin da yake gaya mana kenan. Ba ka so mu fuskanci wani abu daga cikin maganarsa. Shi yasa kake ƙoƙarin korarsa.
A'a, ofisa.
Ka tsaya, ba inda zai je.
Ofisa, ni fa mutum ne mai bin dokar ƙasa. Mutum ne mai bin doka, mai bin haƙƙin duk mutumin da aka zalunta. Idan Saratu abin da ta aikata ba ta da gaskiya, ba dalili da isa zan ɓoye Saratu a gida kun zo neman ta in yi mata ƙarya in ce ba ta nan.
Bincike ne kaɗai zai iya tabbatar mana da haka.
Gobar.
Wanda ka kamo kana ganin na kirki ne sai ya zo ya canja maka. Da ka kamo waccan kana ganin ta kirki ce, gashi rimimi gidansu gidan tarbiyya, gidan mutunci, sai ka ga abu ba haka ba ya lalace. To shi yasa ni yanzu na zubar da makamai na. Gaskiya na tsorata. Kuma ni yanzu ba na son ma in ga zaman nan da kake ba shi da aure yanzu ya dame ni. Yanzu ni na baka dama ka nemi yadda kake so tun daga abin da ya zama, abin da ya faru. Wannan ga yadda tata ta kasance, wannan da na zo na kawo yanzu kuma ga abin da ya faru. Ka gani? Saboda haka yanzu na baka dama ka nemo aure da kanka, ka nemo ƴaƴar gidan mutunci, gidan tarbiyya, gidan masu hankali ka aura. Ba zan yi maka zaɓi ba. Ni yanzu na bar maka zaɓi. Ka gani? Tunda ita wannan Saratu ɗin ga abin da ta zama. Dama kuma tun farko Saratu ba da ka san halinta ma dama ba ta gari bace, ba za a aure ta ba, dan ba mutum ya kirki bace tun farkonta. Ka gani? To.
Abin da bincike ya bamu kusan alaƙa so kauka da wani abun nan kusan daga gare ka ne gabaki ɗaya ma abin.
Daga gare ni?
Da soyayya ka da ita mai ɗakin ka ta yi ƙirarin cewa tana zargin ma kuna cin amana ta kai da Safara'u.
Ni da Safara'u?
To dai babu wani abu ina ganin.
Ka ji masharin Ka ji masharin.
To ga man Bala ai nan. Yarinyar nan ba wajen ta take zuwa gidan nan ba. Ranka shi daɗe. Ni ba na son su je su implicating ina a laifin da bana ciki. Safara'u na santa. Ta nuna tana so na, na nuna mata ni ba zan kula ta ba a matsayinta na ƙawar matata, bai kamata in ci gaba da kula ta ba. Amma ranka shi daɗe, babu damuwa. Ni ban da case, ban da problem da wannan. Kai haƙuri, zan ɗan kashe na ɗora abu akan Eh, zan ɗan kashe sai in fito sai mu ji.
Babu komai. Ba komai. Magana implicating kuma sai dai kai haƙuri. Kana fa ciki tsindin.
Hannu ya kuɓuce sai tsif.
Kwaɗa maka mari mara mutunci. Saratin kake nema ka kare, ta buga wa 'yar uwarta wuƙa, mace ta buga mutum wuƙa, amma kake nema ka kare wa Saratu a gurina. Wani kariya ko a wani irin ruwa ka sa Saratu ka wanke yawon ku a gurina? Kai har ma kana da zuciyar da zaka ce ka kare Saratu? Ko ita ce take da gaskiya tunda aka ce har ta iya karɓar wuƙa ta daɓa wa 'yar uwarta, kuma yanzu akwai wata magana da ka kawo min ita, billahi lazi sai yau sai ka saki Saratu. Bari in gaya maka, ba wata magana. Ta burma a ɗan uwanta wuƙa, waye ƙarshe ba kai ba, mijinta ta kashe ka kowa ma ya huta. Eh? To ba zan ɗauka ba. Har baka da kunya a gabana don rashin kunya, kwaɗa maka wannan jakar kake ce mu wai wani Saratu, wai wani kana kare ta. Kai lalle Sule. To baka isa ba, wannan karin ba na zo neman shawara ka ba ne, ta gama zama a nan gidan, ko me za a yi sai dai a yi.
Duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.